Malam, wannan mai tambaya kuma yana tambaya ne a kayan hukuncin jan carbi a musulunci.
Hukuncin Jan carbi.
jan carbi. Na'am.
To, in zan taƙaita maganar, kar na ja ta da doguwan zance, sai in ce a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu carbi.
Na'am. Na'am.
Amma a zamanin Manzon Allah, abin da aka farawaitowa, Manzon Allah yana ƙirgen tasbihi ko tahmidi ko tahlili ko takdisi ko duk abin da ake yi sama da ɗaya. In yana ƙirgawa, Manzon Allah yana ƙirgawa da 'yan yatsunsa ne. A hadisi ya tabbata cikin sai abin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi ibn Amr bin al-As, yake cewa ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aqidu bi anamilihi, yana ƙirgawa da ɗan yatsunsa, ma'ana yana tankwasa su, yana ɗaya, biyu, uku, uku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shigowa ya samu mata ko matansa ne, banda hadisin Safiya, yake cewa, ya ku taron mata, alaikunna bitasbihi wa tahlili wa taqdis.
Na'am na'am. Na'am na'am.
Ku yawaita cewa subhanallah, ku yawaita cewa la ilaha illallah, ku yawaita cewa sabbuhun quddusun rabbil mala'ikati war ruh, ina taqdis daga al-quddus. Ko sai yake cewa sannan in za ku ƙirga, ku ƙirga da hannunku. Sai ya ce fa innahunna a mas'ulatin mustantaqatin. Ya ce domin su waɗannan yatsun hannun naku da kuke ƙirgawa, za a tambaye su su ba da shaida a kan ranar gobe kiyama kan abin da kuka yi da su.
Na'am na'am.
Sannan kuma Allah zai ba su damar su yi magana.
Iko.
Kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa cewa kama bakinka za a yi, kafa ta ba da shaidar abin da kai ranar gobe kiyama, hannu ma ya ba da shaidar abin da kai ranar gobe kiyama. Wannan hadisi malamai sun inganta shi, Imamun Nawawi cikin Al'adkar ya inganta shi. Hakan nan Imam al-Iraqi a cikin littafinsa Al-Ghunya fi takhrijin Ihya Ulumuddin, shi ma can ya inganta shi. Wasu daga cikin malamai sun inganta shi. Hadisi ne wanda yake hasan ghairihim.
Masha Allah.
Saboda haka in ka ce me yafi, sai a ce yi da kirge da hannu yafi. Wannan shine abin da Shekul Islam shi ma ya faɗa, yi da hannu yafi. Malamai irin su Usaimin, bin Baz, duk da suke cewa a yi da hannu yafi. To in ba da hannu ba, yin amfani da carbi,
Tasbih.
Nassai malamai suka cewa wannan ba za a ce masa biɗa ba, abu ne wanda ke ja'izi, domin ala ce da take taimakon mutum wajen kirge.
Gaskiya ne.
Wani abu ne wanda ke taimakon mutum wajen kirge, musamman waɗanda suka ɗan ja da shekaru za su iya samun rikicewa.
Ne.
In aka ce subhanallahi sau 33, walhamdulillahi sau 33, wallahu akbar sau 33, ya zanto cewa akwai ɗan ƙaramin carbinka wanda aka shirya shi a wannan tsarin, dan ka yi amfani da shi ba bidi'a ba ne ba. Ba ni na faɗa ba, Ibn Taymiyya ma haka ya faɗa, ya ce ba biɗa ba ne ba. Ba biɗa ba ne ba, ba ni na faɗa ba, ko malamin zamani Malam Usaimin ya haka ya faɗa, ba biɗa ba ne ba. Sheikh bin Baz ya ce ba biɗa ba ne ba, amma yi da hannu ya fi.
Gaskiya ne.
Saboda haka, amma kuma duk da haka malamai suna cewa mai da carbin kuma ya koma wani abu daban wanda ba wai dan ya taimaka maka ba. Har ma wasu ke cewa in a masallaci ne cikin mutane, don gwada wa mutane kana tasbihi ko don gwada wa mutane kai wani abu na daban ne, bai kamata ka yi amfani da shi ba. Amma a gida yadda da kake ɓoye can, saboda ka yi lissafi da kyau da yawa ko wani zikiri kake yi, sai ka yi amfani da da shi.
Haka ne. Carbi.
Wannan wata wujiha ta nazar ne na wasu malamai don gudun riya, saboda wasu shi carbin wasu ma rataya shi suke yi a mota, Alamar cewa suna ja, kowa ga ko ba lokacin sallah ba, wasu ma sun ɗauke shi alamar kai musulmi ne.
Ainihin ma. Sosai.
Wasu kuma sun ɗauke shi wani abin ma neman albarka ne. Kamar yadda wasu za ga har rataya shi a wuya Wasu na ɗaura shi a ƙugu, wasu ma wanda ake ganin zakire ne ko wanda suke fitowa da siffar mahaukata tubura, za ga mutum ya sanya sama da carbi 100 a wuyansa yana tafiya, wai shi zakir ne.
A wuya ake. Lallai. Ɗaruruwa.
Kana gani ka san wannan ai ɗan bidi'a ne wanda yake na kaiwa kasuwa Na yankan shakku.
Mai certificate.
Saboda haka hatta irin yadda wasu ma za ka ga idan kana magana da su, kana magana da su kuma wai suna jan carbi.
Ya to ka rasa wani in zuciya ne, wanne ne har
Ƙarya ne. Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani ke cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni Fi jawfihi.
fi jawfi.
Allah bai taba sanya wani mutum yana da zuciya guda biyu ba.
Allahu
Yana wannan, yana wancan. Me ya saka ka fata malam?
Gaskiya.
Ba bayan sallan ba balle ka yi zikiri, kuma ka jika a gidanka ma kana yawo da carbi a cikin wani ma haka zai nannaɗe shi Kullum yana da shi, in za ku gaisa ma sai ka ji carbin a jiki.
a hannunsa ma.
To kaga wannan duk wani abu ne wanda zai iya kai mutum zuwa gariya.
Gaskiya ne, gaskiya.
So kake gwada mutane cewa kai mai zikiri ne, kai zakiri ne, kai kana tasbihi, kai na Allah ne. To kaga wannan kai tsaye wannan kan biɗa ce.
Subhanallah.
Waɗanda suka ce ya halatta ma ba sa cewa irin yin hakan daidai Suna cewa yin hakan kuskure ne.
Daidai ne.
Saboda haka ya kamata dai mutane su gane cewa shi addini wani abu ne wanda ake yin sa tsakani da Allah don neman lada a gurin Allah, ba ana yi don a baya wa wani haushi ba.
Haushi ba ne.
Ko ana yi ne don a abu na Sama kamar yadda su ma masu tsanantawa sani cewa kowane abu ana ƙoƙarin bashi matsayinsa ne.
More.
Na san akwai littafin Bakar Abdullah Abu Zaid da ya yi akan carbi, wanda shi kuma ya matsa, ya matsa, ya matsa sosai, ya kore har ya mai da shi cewa abu ne da ke da asali daga Yahudu.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Ainihin. Shi ya kore.
Gaskiya ne, su ma suna tasbihi.
Sosai.
To amma kuma da misali Yahudawa misali ko sun yi amfani da wani salo na tasbihi, ba zai hana mu yi amfani da shi ba. Kamar da masallatai su da guraren su akwai tasbihi, akwai kujeru, akwai abunan me zan kira shi,
Bencinan zama da sauransu.
Akwai carpet, akwai amsa kuwa.
Akwai
Ba kuma dai na ce wai don wannan ba, amma dai so nake yi mu sani cewa in ma za ka saba ka ce baka yadda ba, to kada ka ɗauki hukunci mai tsanani.
Ka ɗora.
Saboda ko Malam Ali Shaukani a cikin Nailul Autar ya tsana ya ce ai ma an samu da yawa daga cikin magabata suna amfani da shi a matsayin wato abin kirgin su a sallah, a zikiri in ki son ce. Abin dai da sauƙi, wallahu alam.
Masha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.